الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka a cikin wannan wata mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 14 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, tare da iyayenmu da jagororinmu da malamanmu da 'yan uwa da abokanan arziki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ya haɗa mu a aljannar Firdausi gaba ɗaya, da mu da masu sauraro da masu kallo da iyayenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da iyalanmu da zuri'armu da sauran musulmai gaba ɗaya. Ya Allah, iliminmu takaitacce ne, fahimtarmu ba ta da faɗi, musamman akan abin da ya shafi littafinka da maganarka. Muna roƙonka ya Allah, ka azurta mu da fahimta mai zurfi, ka azurta mu da tasirantuwa da wannan littafi mai albarka, a tasirantuwar da za ta ƙara mana kusanci zuwa gare ka har mu sami yardarka ya Allah. Yau ma ban sani ba, karatun ni ne zan yi shi ko shi ne zai yi ni, Allahu alam. Ni ne zan yi ko? To Allah ya sa. Don kwana biyun nan sai a hankali, yau ma da ƙyar na taso gaskiya. To amma dai ana roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah ya sa in yi karatun kar karatun ya yi ni. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, gaskiya ne duk wanda ya yi tawakkali da Allah ya huta. Malam, wallahi rashin lafiya na zazzaɓi ya kama ni. Wallahi malam, to ya zama mai rantsuwa ke. Wallahi malam, a sujada na yi ta fadanci wa Allah, nan take da na idar da sallah sai na yi mafarki, mana sai bacci kenan, sai mafarki, sai mafarkin cewa mutane uku suna shafa mun magani a jikina. Wallahi da na farka take na warware tsaf malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga ba tambaya yake ba, ina jin ƙarin haske yake bayarwa akan ranar da wani ya tambaya akan uslubi ko salon da mutum zai biya ya roƙi Allah subhanahu wata'ala. Yana ƙoƙarin ya tabbatar da cewa lallai sakankancewar zuciya da kuma yaƙini da Allah da zagewa sosai wajen yi ma Allah subhanahu wata'ala fadanci. To wannan ko shakka babu da taimakon Allah yana taimakawa wajen addu'a ta ƙara martaba, ta ƙara daraja. Ina maka fatan alkhairi. Wannan alama ce daga cikin alamomin cewa addu'arka ta samu daraja ko tana da daraja a wajen Allah, sai ka ƙara tsoron Allah, Ka ƙara kusantarsa kuma ka ƙara yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala, din yawan ambatan Allah yana daga cikin manya-manyan dalilan da ke taimakawa wajen a karɓi addu'ar mutum. Fadhkuruni azkurkum, ko kamar yadda Allah ya ce. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya ƙara imani da tsoron Allah. Allahumma amin. Malam, a taimaka min da tambaya ta, ma'ana yana nufin da ansar tambaya ta. Ya ce, ni ma'aikaci ne na customs, na kasance ina karɓan cin hanci, amma Allah ya azurta ni da tuba, insha Allah na daina. To malam, yaya hukuncin tuba na, in ji shi, a wajen Allah, domin an ce Allah yana karɓan tuba ne tsakanin shi da bawa, amma wai tsakanin shi da wanda ya cuta ba haka abin yake ba. Kuma su mutanen da na cuta, in ji shi, wajen shekara 13 kenan ban san inda zan samo su ba ma, sannan kuma ko da na gansu ma ban da kuɗin da zan ba su kuɗin. To malam, yaya hukuncin tubana yake? Menene zan riƙa yi domin na yi taubatan nasuha? Malam, ko da na tuba na daina, wani lokaci idan na shiga matsalar rayuwa sai in dan koma. A taimaka min da ansan tambayata. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu labarin Banu Isra'ila ya ambaci wasu daga cikin miyagun siffofinsu da ɗabi'unsu, domin abin da Allah ya ambata ya taimake mu wajen mu saba musu, kar mu kamanceceniya da su. Daga cikin siffofinsu da suka shahara da su shine samma'una lil kadhibi akaluna lis-suht. Kunnuwansu ba abin da yake burge su su saurara kamar zuki ta malle da ƙarayyaki. Sannan akaluna lis-suht, masu cin suhutu ne, dukiyar haram. Al-Hasan al-Basri da Sa'id ibn Jubair, Allah ya dada su, suka ce jagora a babin suhutu shine ar-rishwa, karɓan na goro kamar yadda ake faɗa, karɓan rishwa. Kafin in je an san tambayar wannan bawan Allah, yana da kyau mu fahimci cewa jama'a, yana daga cikin musibatu alƙarn ko kuma masifar wannan zamanin shine iya tantance tsabar da zaka kai bakinka ko zaka kai ma iyalanka, tsaftace ta. Wallahi wannan abu ya zama barazana mai girma ga kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da halas, ya kare mu daga dukiyar haram. Ka tuno da cewa duk tsokar da ta ginu da dukiyar haram, to fannaru aula biha, wuta ita za ta narkar ta zagon yadda wannan dukiyar. To akan me daɗin shekara 100, in ka kai shekara 100 kenan a duniya, in sunan shi daɗi, don ba wanda zai kai shekara 100 yana jin daɗi a duniya. To ka kaddara ya kai 100 yana jin daɗi, to sai aka ce za a yi masa azaba ta kwana ɗaya, to ma'ana shekara 1000 kenan za a azabtar da shi a ƙiyasin duniya. Kaga wannan bai kama da abin da hankali zai karɓa ba, ballantana har mutum ya yarda da shi. Na biyu, jama'a, daga cikin abin da yake kawo lalacewar al'umma, danna haƙoƙin masu haƙƙi, cire albarka a cikin ɗaiɗaiku da alƙarya da al'umma gaba ɗaya, shine idan rashawa ta fantsama A cikin al'umma. Me dalili? Dalili shine duk lokacin da za a ba da rishwa ko rashawa, ai za a bayar ne domin a karɓi wani haƙƙi da ba a cancance shi ba, ko kuma a danna haƙƙin wani. To zalunci ya bayyana a cikin mutane kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu ar-rashi wal murtashi, da mai bayar wanda mai karɓan an tsine musu. To mutum ya yadda ya shiga tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata tsaba wacce ba ta da yawa, ko mun yawanta ma ba ta da alkhairi, ba albarka a cikinta. Gashi a cikin maganar sa mai wannan tambayar sai yake cewa wani lokacin ya shiga matsalar rayuwa sai ya koma. Ai dole a koma saboda babu albarka a ciki. Babu albarka. Abin da yake samar da albarka jama'a ba yawan dukiya ba ne, ba tsabar iya tattali ba ne, ba sanin makamar juya kwabo ya koma sile ba ne, wallahi duk ba su suke ba da albarka ba. Abin da ke kawo albarka daga wajen Allah albarka take zuwa. Allah subhanahu wataala shi yake ba da albarka. To tunda albarkar daga wajensa take zuwa, ba yadda za a same ta sai an nemi yardarsa wajen neman kuɗin. Saboda haka ka gane cewa idan kana neman albarka to nemi kwabanka ta hanyar da ya kamata. Abu na gaba mai muhimmanci da ya kamata mu ambata a nan shine, wallahi mutum ya ji tsoron haƙƙin mutumin da ba za ka ƙara haɗuwa da shi ba sai a gaban Allah. Wallahi wannan masifa ce. Kowane zalunci ka ji tsoron shi, amma ka ji tsoron zaluntar mutumin da in kuka rabu zai wahala ku haɗu sai a gaban Allah. Ma'anar matsalar ita ce, bayan da za a yi ku haɗu ka nemi gafararsa ka nemi afuwarsa sai a lokacin da shi ma ba zai yadda ya maka afuwa ba, din yana buƙatar abin da ka danne a matsayin lada yanzu a wajen a gobe kiyama. Ko ka ji tsoron Allah ya isa wacce ba ta da gabas ba ta da yamma, ma'ana ba ta da gabas ba ta da yamma, in ta riga ta fito daga bakin wanda aka cuta, to ba yadda za a yi a haɗu da shi a nemi afuwansa ko gafararsa sai a gaban Allah. Masifa ce. Shi yasa ina ba duk wani mai aiki shawara, aikin gwamnati ne, ɗan kasuwa ne, menene, wallahi irin waɗannan rishiyoyin, irin hanci-hancin nan da baki duka da koma me za ka kira shi, mu yi ƙoƙari mu kauce masa. Abinda Allah ya rubuta maka wallahi sai ka samu. Inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ba a taɓa yi ba, ba yadda za a yi wata rai ta mutu kafin ta gama cin abin da Allah ya rubuta mata. Sau nawa aka yi za ka ga mutum ya dafa madafin iko ba abin da bai yi ba, amma ya ci haƙƙin mutane, zuwa wani lokaci sai ka ga ya zama abin tausayi a cikin mutane. Ta yaya ba zai zama abin tausayi ba? Allah ya isa mutane, haƙƙin al'umma, rashawa, rashawa, a ci haƙƙin wani, a ci wancan, a ci wancan, har masifar ta kai ka ji ana ce mutum haramun ne, ya ce a shi ai ba ruwan shi a kawo. Tun ya san me yake faɗa. Idan mutum aka danna haƙƙinsa, aka karɓi kuɗinsa ba tare da haƙƙi ba, ko ya ce Allah ya isa ko bai ce Allah ya isa ba, Allah ya isa kuma zai bayyana isarsa. To ballantana kuma a yi furici da addu'a. Wallahi akwai wani bawan Allah da na sani, ya danna haƙƙin wani na kuɗi, ba a nan ƙasar ba ne. Wanda ya danna haƙƙin yana ganin ya ci ya abin nan, ya dinga tafiya a ƙasashe zuwa ƙasashe yana fantamawa, yana sheke, yana morewa. Wanda aka cuta ɗin Ya yi masa addu'a. Da idona sai da na ga lalacewar mutumin nan da taɓarɓarewar lamarinsa. Kullum na gan shi sai na tuno da addu'ar wancan bawan Allah. Wa izzati wa jalali la'ansurannaki walau ba'da hin. Haka in mutum wanda aka zalunta yayi addu'a, haka addu'ar za ta koma jiki ta je ta fada a gaban Allah, ta kai kukan zaluncin da aka yi. Sai Allah ya kalli addu'ar ya ce, na rantse da girmana, na rantse da izzata da buwayata, wallahi in ji Allah fa sai na taimake ki ke wannan addu'ar ko ba yanzu ba. Sai kuma ka ce an ci an cinye. Akwai wani bawan Allah a Tunis, Tunisia kira. Ya shahara da karɓar irin rashawan nan da zaluntar mutane. Wata rana wani saurayi da shi da mahaifiyarsa ko wata ‘yar uwarsa suka je ofis ɗinsa akan ya taimake su akan wani haƙƙinsu. Suka iyakan duk yadda za su yi su roƙe shi, ya ce a'a, sai sun ba da wani abu, ba mu da hali, ka taimake mu. Sai suka ce dan girman Allah, da wannan lafazin, dan girman Allah, da larabci amma, dan girman Allah ka taimake mu. Sai ya kalli saurayin, sai yake cewa me kake faɗa? Ba a faɗa mana wannan ana. Ma'ana shi ba a haɗa shi da Allah akan wani abu, kar ka ƙara. Wallahi saurayin nan yake ba da labari, yake ba abokina labari. Abokin yake faɗa. Ya ce sati ɗaya daidai lokacin da wannan abin ya faru, da sati ya zagayo a daidai lokacin, daidai gwargwadon wannan awoyin, wallahi mutumin nan tattara naman shi aka yi abu. Ya yi mummunan accident ne, ba a gane komai na jikin shi ba, tattarawa tsoka tsoka haka aka tattara shi. Haba mala, haƙƙin mutane tare da addu'a, tare da a roƙe ka don Allah akan haƙƙi, kuma ka ƙi har ka riƙa gatse kana nuna cewa ba abin nan. Tsakani da Allah, haƙƙoƙin mutane nawa ne suka sagale a hukumomi an ƙi ba su saboda ba su ba da wani abu ba. Wani zai yi aiki shekara 30 ya ritaya, haƙƙinsa akan ya fito, ƙila ma ya rasu, iyalan suna bi a ba su. A'a, saboda ba su ba da wani abu shi kenan an sagalar da wannan haƙƙin, yana nan yana reto an ki bayarwa. A'a, wani haƙƙin wani ne zai kwasa kawai ya gida da shi, yana ganin cewa ai nashi ne, ya yi maradonin ɗin wannan dukiyar. Ya je ya gina ƙasaitaccen gida, ya ta tafiye-tafiye a duniya da haƙƙin mutane da kuɗaɗen mutane, yana ganin dishi ba komai da kuɗin rashawa da abin nan duka. Yana ai hannun da ya karɓa, hannun da ya rubuta, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Ranar kiyama, hannun da yayi signing, hannun da ya karɓa, hannun da ya kaza, shine zai yi magana ba kai ba. Ba za mutum ba zai iya malkwada hannun ko ya ce yi mana shiru ba. Din sanda hannun zai magana bai san sanda zai fara ba. A lokaci kaza, a lokaci kaza, a waje kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Hakkin nan na rubutu ne, mutum ya rubutu ya ci mutuncin wani, yatsun za su yi bayani. Yatsun nan wata mata ce mutum ya taba wacce bata halatta ya taba ba, yatsun za su yi bayani. Dukiya ce mutum ya taba ba tashi ba, wallahi yatsun za su yi bayani.
Wata waƙar da shaidan yake ma mutane, wai sai a ce ai in an ce an ci, sai mutum ya ce ai ba ci yayi ba, yayi wani abu. Haba malam, ai ba wasan yara ba ne maganar. Din ka ji an ce ci, ba ana nufin wai ci sai abin da ka ci ba ne. Sutura ma ci ne, gina gida ma ci ne, mota ma ci ne. A to so nawa waɗanda suka mallaki abubuwa da dukiyar da ba ta halas ba, abin da suka mallaka shine ya zama sanadiyar ajalinsu. Masifa biyu. To abin tausayi a ƙarƙashin tambayar wannan bawan Allah shine ɓangare biyu. Na farko, wanda aka cutan ba za a iya haɗuwa da shi a nemi afuwarsa ba. Na biyu, idan ma an haɗin ba a da tsabar da za a biya. Abin tausayi. Ka kwantar da hankalinka bawan Allah mai neman arziki. Tun kafin ka zo duniya an riga an rubuta me za ka mallaka. Sannan yanda Malam Bahaushe yake cewa zafin nema bai kawo samu. Idan mutum ya ga ya samu 100,000 ta haram, to da ya yi haƙuri 100,000 ta halas za ta zo masa. Ma'anar maganar dama can an rubuta cewa zai samu 100,000, sai ya gaggauta zuwanta ta haram. Da ya jira za ta zo ta halas. Wa ma mujahadatul insani tusiluhu rizqan wala da'atul insani taqta'uhu lakinnahum kullifu hirsan falasta tara mustarziqan wasiwal ghayati tuqni'uhu. Haka Ibnu Abi Zuraiq al-Baghdadi yake cewa karsashinka da himmarka sai ka samu, sai ka tara. Yace wallahi bai kai ka zuwa inda ba a rubuta zaka kai ba. Wala da'atul insani taqta'uhu, kasalarka ba ta sa kuma abin da aka rubuta maka ka kasa samu. Inda zaka tambayi kowa, da ni mai magana da ku mai sauraro da kowa ma waye, ka tambayi mutum abin da ka samu a duniya daga ran da kai hankali zuwa yau, shin shi ya fi yawa koko abin da kawai abin da ka samu ba tare da ka tashi ka yi tsammanin za ka samu ba shi ya fi yawa, koko abin da kawai ya zo maka kwatsam daga falalar Allah? Wanne ya fi yawa? Wanda ya zo kwatsam, don a nuna maka ba kai kake ba kanka ba. Hadithin Ibn Mas'ud, fa yu'maru bi arba'in bi katbi rizqihi wa ajalihi. Ko daga cikin abin da za a rubuta tun kafin mutum ya zo duniya, abin da za ka samu na arziki. Numfashinka bawan Allah, ja ciki so nawa za ka ja, so nawa za ka dawo da shi, an san adadinsu. Shi yasa wata rana idan aka ja ba za a dawo da shi ba, wata rana an dawo da shi ba za a ja ba, saboda adadin ya ƙare. Idan nan naka hoto yake ɗauka, yana blinking, yana kaɗawa, yana farfar ɗin nan, an riga an rubuta adadin me zai kalla, so nawa zai buga, ba zai ƙara ko so ɗaya ba. Kalmomi an ƙaddara abin da za ka faɗa a duniya. Shi yasa sai ka ga mutum idan kalmomin sun ƙare yana da rai amma ba zai ƙara magana ba kuma, saboda arzikinsa na magana ya ƙare. Abin da za ka ci, wallahi an riga an gama sanin adadinsa, an rubuta. Shi yasa daga lokacin da ya ƙare mutum bai isa ya ƙara ko makwal ɗaya na ruwa ba. To in haka ne abin, me yasa zaka tayar da hankalinka yake halas yake haram, ka tara ma kanka nauyin abin da zaka je gaban Allah kuma ka yi maka lissafi? Abin da yafi ban tausayi ko bugu da ƙari akan haka shine ƙila duk hankoro da himmatuwar da mutum yake yana yi ne wai domin 'ya'yan shi. Wani irin rashin lissafi ne 'ya'yan su zo su murgina su fantama akan dukiyar da ba za a tambaye su ya aka yi suka samu ba, amma kuma kai a tambaye ka. Mun fahimta? Daga ran da mutum ya bar duniya, kar ka ɗauka wai alhinin rasuwarka za ta sa wani a ce masa gado ya ce wallahi shi bai so tunanin baba ya rasu.
Wallahi ba za su yi haka ba. Kai yanzu tun da kake ganin mutane, ka taba jin wanda ya ce shi yanzu damuwa ta sa bai san gadon mahaifinsa? Sai ma rikice-rikice, sai kai mamakin ina alhinin rasuwan mahaifinsa suna ta rikici. A daidai lokacin da suke ta rikicin nan, shi kuma ana can ana masa lissafi. Ka yi gaba, su kuma suna nan suna ta fantamawa da dukiyar. To me yasa mutum zai ɗaukan makansa nauyin da zai yi lissafi a gaban Allah a kan shi, wani kuma ya bar sa a baya, su kuma suna ta morewa, shi kuma ya je ta wani dalili? Akwai wani dattijo da na sani, bawan Allah, yana nan da rai, ya kai shekara 80 da wani abu. Allah ya ƙara masa lafiya, mutumin arziki. Wata rana muna magana da shi, sai yake ce mun, ya nuna min gidan shi, ya ce, kaga gidan nan? Kaga abubuwan da na mallaka? Na mallake su tun 1970 wani abu. Sai yake cewa wallahi a duk rayuwan shi bai san kwabon wani ba ko kwabon gwamnati ba. Bai san kwabo ba, shi dai a saninsa wallahi bai sani ba. To daga cikin albarkar da ya samu na wannan shine duk mutumin da yake kula da irin waɗannan abubuwa, za ka ga Allah ya taimake shi da lafiya da natsuwa. Zai yi shekaru a duniya babu rikicewa. Bawan Allah nan tun daga 78 zuwa yau, to in dai ba wani uzuri ba, kullum duniya sai ya yi izifi 4 daga 78 zuwa yau. 1978 ba zuwa yau. To ai ido ba mudu ba, muna kyautata masa zato cewa in Allah ya yarda, Allah zai kalle shi da idan rahama. To amma ka ji sirrin da ya sa sai ka ga Allah ya bankaɗo ma wani albarka. Albarka ta sanadiyar kulawa da abin da ya shafi dukiya. Dukiyar haram tana daga cikin dalilan na gaggawa waɗanda suke sa a zara albarka a cikin rayuwar mutum. Topic ɗin yana da faɗi, ni ma ban ɗauka maganar za ta kai faɗin haka ba sanda na karanta tambayar wannan bawan Allah, amma dai bawan Allah, ka yi tuba ta gaskiya tsakaninka da Allah. Tsakaninka da mutane kuma nan gizo ke saƙa. Wallahi ban sani ba, amma abinda ya sa na ce ban sani ba, bayan Allah nan ba haɗuwa da su za ka yi ba, kuma ba ka da hali. To kaga al'amarinka yana wajen Allah, amma daga cikin shawarar da zan baka ita ce tsakaninka da mahaliccinka ka kyautata alaƙa, ka riƙa yawaita istighfari, ka riƙa yawaita ayyukan alkhairi. Bayan Allah nan ka riƙa yawan musu addu'a. Ce ya Allah, ka san na karɓi kuɗaɗen mutane kaza da kaza da sauransu, ya Allah ga halin da nake ciki, ban san su ma ba zan ƙara haɗuwa da su ba. Ya Allah ka yi musu gafara, Allah ka ɗaukaka martabarsu, Allah ka riƙa yawan musu addu'a. Na biyu, duk lokacin da ka samu wata 'yar tsaba a hannunka, to ka riƙa ba da sadaka da niyyar waɗannan abubuwa. Cewa ya Allah, kai ka san adadin mutanen da na yi makaza ko na karɓi kaza a hannunsu, ya Allah ga wannan kaɗan ne, amma Allah ka karɓe shi da girma a matsayin sadakarsu ko aikin alkhairinsu. Abu na uku da zai taimaka shine maganar da kai na cewa in tsananin rayuwa ya kama ka kana komawa.
To wannan wata masifa ce mai girma, wannan yana nuna cewa ba a samu at-taubatun nasuh ba. Saboda tuba ta gaskiya ita ce tuba idan an tuba an tuba kenan, sai kuma in tsautsayi ya faru, ba tuban mazuru ba. Abinda za ka tuno shine kar ka bari ka ciyar da 'ya'yanka da iyalanka dukiyar haram, ka cire makanka albarka, ka cire makansa albarka, ka cire musu albarka. Ka yi haƙuri da halin da kake ciki. Idan ka je gaban Allah, Allah ba zai ce maka kai ta nemo shekaranka 70 a duniya amma ka ƙi yin kuɗi. Ba zai ce maka haka ba. Amma kwabo ɗaya in ka je da shi za a ce ta nemo ya ake ka samu wannan kwabo. Mun fahimta? Ba wanda Allah zai tambaye shi me yasa ba kai kuɗi ba. Wannan bai daga cikin tambayoyi. Ko da kuwa an buɗa maka hanyoyin kuɗin ka ƙi ba kai kuɗin ba, ba za a ce me yasa ba kai ka ƙi yin kuɗi. Amma kuma kwabo, you must account for it. Dole ne ka yi lissafi. Allah ya azurta mu da halas. Daga cikin abin da zai taimaka, bawan Allah, idan mahaifiyarka tana da rai, wallahi ka faɗa mata, baba akwai abubuwa da suka faru kaza kaza kaza, ki taimake ni wajen neman gafarar Allah, ki ta mun addu'a. Daga cikin abin da zai taimaka shine ka bibi wasu marayu waɗanda ba su da mai share musu hawaye. Ka buɗe wani account, ma'ana ba wai buɗe account na hakika ba, a'a, ka buɗe wata alaƙa kai da su wanda duk wata ko duk wani lokaci za ka riƙa ciyar da su kana kyautata musu. Wannan ka riƙe shi har ka bar duniya. Ba sai ka samu kuɗi ba, a'a, ka ɗauke shi wajibi wanda za ka kusanci Allah da shi. Ko da 30,000 ne salarin ka ya kasance marayun nan za ka cire musu wani abu. Ka riƙa ba su, kana kyautata zato ga Allah subhanahu wataala cewa Allah ya kalle ka da idon rahama. Waɗannan wasu ɓangarori ne daga cikin ɓangarorin da ake sa ran su taimaka bayan taimakon Allah wajen me zan ce Allahu alamu dai. Allah ya mana gafara, Allah ya azurta mu da dukiyar halas, Allah ya kare mu daga haramun ko mun kankantansa. Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara. Na'am, akan Allah. Ya wa'ada Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
A cikin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana alkawari na musamman da ya yi ma waɗanda suka yi imani, suka aikata aiki na ƙwarai, suka bi har tafarkin shari'a, suka riƙe tauhidi riƙo na musamman, suka kula da ibadoji da duk abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka martaba addini, suka kimanta shi da mulkinsu, da jagorancinsu, da dukiyarsu, da faɗansu a ji a cikin al'umma. Suka nuna cewa addini shi ne su ne shi, ma'ana ba sa yadda a raba su da addininsu a duk halin da suka samu kansu a ciki. Waɗanda suka siffanta da wannan siffar ga alkawari na musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala baya saba alkawari. Wa'dallahi haqqan wa man asdaqu minallahi qila. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allah bai saba alkawari, amma sai ya ɗaukan makanshi wannan alkawarin. Me dalili? Daga cikin dalilai shine kai mai sauraro ka ƙara samun natsuwa da sakankancewar zuciya cewa wannan abun tabbas ne. To ba a yi maka alkawari ba ma an baka. To ina ga an maka alkawari? Mutum ne da kun haɗu misali zai ce ga wannan ga wannan alkhairi, bai taɓa fashi ba. Sai wata rana sai ya zo ya ce ka zo ranar kaza zan baka kaza. Ai wannan ranar kuma babu mako kwanto, saboda an baka ba dama baka tambaya ba. An baka haka nan, ballantana an maka alkawari. Da ba a so a baka, da ba za a yi maka alkawari ba. Da ba a so a baka, da ba za a nuna maka ma salon da za ka roƙa ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa laulam turid naila ma narju wa natlubuhu min faidi judika ma allamtana talaba. Laulam turid naila ma narju wa natlubuhu. Yake cewa ya Allah, ka biya mun bukatuna din inda baka gani ina roƙonka, in ji wannan bawan Allah. Ya Allah, inda baka so ka bamu daga taskarka wacce ba ta ƙarewa, min faidi judika ma allamtana talaba, ai da ba za ka koya mana yadda za mu roƙe ka ba. To gashi Allah yana cewa ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n badi'u samawati wal ard wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Duk yake faɗa maka wannan ba abin da ya gagare shi, domin ka gane cewa a shirye ake a baka ɗin. To ina ga kuma idan an maka alƙawari, alƙawarin Allah ke. To Allah subhanahu wataala ya ce yama waɗanda suka kula da imani, suka kula da ayyukan alkhairi, ya musu alƙawari na musamman. Me alƙawarin ya Allah? La yastakhlifannahum, aka ƙara maka da rantsuwa. To amma da yake mai rantsuwan ƙasaitacce ne, isasshe ne, duk wani wanda zai yi rantsuwa kowaye shi sai dai ya rantsuwa da Allah subhanahu wataala, amma shi da kanshi yake rantsewa. Girma ya kai girma, isa ta kai isa. La yastakhlifannahum fil ard, Allah zai ba ku jagoranci kama stakhlafa alladhina min qabli. Idan kuka yi imani, kuka bi Allah, kuka yi abin da Allah yake so, ku sha kurmu. Jiya da shekaran jiya an yi wasu al'ummomi da a farkon al'amarinsu Allah ya tarfa magarinsu nono, ya ba su albarka da jagoranci kamar Banu Isra'il. Uzkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Haka Allah ya ce da Banu Isra'ila, ku tuno da ni'iman da na yi muku, idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan. Mulukan shine wa ja'alakum khala'ifal ard, khala'ifa fil ard. Ya ba ku jagoranci, ya sa muku kalma idan kun yi magana tana da martaba, tana da kima. Duk in kun fito za a kalle ku da ido na martaba da darajawa. Kyauta ce daga Allah. To ku tuno da wannan ni'imar. Amma wace irin tunowa? Tunowar da za ta taimake ku wajen bin Allah subhanahu wata'ala da kulawa da haƙƙinsa. Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar ya gabatar da imani, wa'adallahu alladhina amanu, sai aka kawo minkum. An gabatar da imani ne domin mu fahimci cewa sharaɗin farko na samun ni'matul istikhlaf, ni'imar khalifanci, shine a sami imani.
Sannan a samu aiki na ƙwarai. Wani irin aiki na ƙwarai ake nufi? Za mu zo mu ji a nan gaba kaɗan. An rawaito daga Abul Aliya. Abul Aliya yake cewa sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sun kasance cikin firgici a farkon musulunci, sun kasance cikin kullun suna tunanin cewa wata barazanar cutarwa za ta zo musu daga mushrikan Makka da Qurayshawa. Shi yasa duk inda suke sai da mai gadi, sai da mai kula, sai da kaza, kowa da ɗan takobinsa saboda kare kai. Ɗaya daga cikin sahabbai wata rana ya ce ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yanzu a irin wannan rashin natsuwar da firgicin da muke ciki, akwai ranar da za mu samu aminci? Ka duba irin halin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka shiga. An gasa musu aya a hannu saboda kare martabar addini, har suke cewa wai akwai ranar da za mu amintu, akwai ranar da za mu fito mu yi sallah hankali kan kwance, akwai ranar da za mu fito mu yi ibada yadda muke so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sha kurminku, tabbas za a yi lokacin da za ku baje kolin ibada yadda kuke so. Za a yi lokacin da za ku bauta ma Allah ba kwa tsoron wani ya ɗaga muku kara ko ya nuna muku yatsa. Hasali ma ɗaya daga cikin ku zai fito ya yi zagaye a cikin mutane, baya buƙatar wani takobi tare da shi saboda ya amintu. Sai Allah ya saukar da wannan ayar. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Fa'ida ta gaba. Wannan ayar ta tabbatar da cewa Allah ya yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da Abubakar, Allah ya yarda da Umar, Allah ya yarda da Uthman, Allah ya yarda da Ali. Allah ya yarda da sauran sahabbai. Me dalili? Dalili shine wannan ayar ta tabbatar da cewa idan aka siffanta da imani aka aikata aiki na ƙwarai, to za a samu natsuwa, za a samu aminci, za a samu walwala, addinin musulunci zai yi faɗi. To a yaushe aka samu wannan? A zamaninsu, al-futuhat al-islamiyya, zamanin Abubakar, Umar, Uthman da Ali. Kuma Allah ya ce la yastakhlifannahum, zai ba su khalifanci, zai ba su jagoranci. To wasu masu imani ne da aiki na ƙwarai aka ba su jagoranci? Su. Sai aka biyo da yi musu stamp na yarda da aikinsu, aka ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Su a dictionarinsu da kamusinsu babu shirka, saboda tsabar tauhidinsu da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da take nuna martaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayyana kimarsu da matsayinsu, da cewa Allah ya yarda da zamaninsu, Allah ya yarda da ayyukansu. Babu mamaki wani ya ce, to ya aka yi aka samu ɗan rashin jituwa, ya aka yi aka Umar ma kashe shi aka yi, to ina abin nan? A'a, sai a ce da kai kamar yadda magabata su Dhahhak su Qatada suka faɗa, kisa baya nuna rashin aminci. Ai kisan da aka yi musu su kisa ce ta ɗaukaka, kisa ce ta shahada. Abinda ya kamata a yi la'akari da shi, musulunci ya ƙarfafu da mulkinsu, an samu aminci ta ɓangaren ibada, an samu damar abauta ma Allah subhanahu wata'ala, musulunci ya samu gata da mulkinsu. Eh, to an samu abin da ake so. Daga cikin fa'idojin wannan ayar mai albarka jama'a, lafazin wa'amilus salihat, Allah ya ce waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai. Me ake nufi da aikata aiki na ƙwarai a nan? Kar ka ɗauka ana nufin kawai sallah da azumi da zakka ne. Suna ciki, amma akwai wani aiki na ƙwarai wanda ba wannan ba, ƙari akan wannan.
Wa amilu salihat a nan, as-salih shine duk abin da al'amalu salih shine duk wani aikin da shari'a ta yadda da shi a matsayin aiki na ƙwarai. A cikin kasuwa ne, a cikin ofis ne, a gona ne, a zamantakewa ne, a hudda ne, yana ciki. Ba wai sai janibi aljanibu ta'abbudi, Allahu akbar, sallah, azumi, zakka. Dalilin da yasa na ambaci wannan domin ya kai mu zuwa ga wata fa'ida mai girma. Fa'idar ita ce, duk lokacin da jama'a ko al'umma suka yi aiki na ƙwarai ta ɓangaren rayuwa, to ko da ba a sami imani da Allah kyakkyawan imani ba, to za a samu biyan buƙata ta wajen haɓakan arziki da tattali da ci gaban rayuwa, ko da kuma babu imani. Sai dai bambancinsu da masu imani shine masu imani za su samu albarka kuma Allah zai wanzar da khalifancin nasu. Kamar yadda Allah ya ce, walaƙad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun inna fi hadha labalagan liqaumin 'abidin. Ba wanda za su samu wannan sai wanda suka aiki na ƙwarai tare da imani. Amma waɗanda ba su yi imani ba fa, sunna ce ta Allah idan suka yi abin da ya kamata ta wajen kulawa da haƙƙin juna, ta wajen adalci, ta wajen daidaita tsakanin waɗanda ake jagoranta, to ko da ba su siffanta da siffan imani ba, za a ara musu lokaci su kafa daula ta ci gaba, su tumbatsa a wajen jagoranci. To amma ba za su, ƙarshensu ba zai yi kyau ba, ko kuma za a samu lalacewar al'amura a ƙarshe. Kamar yadda Allah ya ce, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil. Amma dai an tabbatar musu da morewa da fantamawa na wani lokaci. To me yasa suke morewa da fantamawar? Saboda sun bi wasu hanyoyi da Allah ya sanya su sunna a bayan ƙasa cewa idan aka yi kaza za a samu kaza. Mun fahimta? Daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da wannan gabar da muka ambata shine ka duba dauloli na kafirai waɗanda ba su yi imani ba, ba su san Allah ba. To amma sun riƙe wasu tiraku na jagoranci, ɗan ƙoƙarin kamanta adalci, ɗan ƙoƙarin riƙo da gaskiya, rashin yadda da zalunci, daidaita arziki a tsakanin mutane, da ba da dama kowa ya numfasa a ƙarƙashin mulkinsu. Da aka samu wannan, to sai Allah ya ba daulolinsu damar su ci gaba da zama yadda ya kamata. Karkace Turawa dabararsu ce da hangen nesansu ya sa suka kai inda suka kai. A'a, asali idan ka koma a tarihi, wannan adalcin da suke ƙoƙarin kamantawa duka ba su san shi ba, ba su siffanta da shi ba. A ina suka samo sanin adalci da sanin kamantawa da rashin zalunci? Sun samo shi ne lokacin da aka yi alhurubu salibiyya, yaƙi na tsakanin musulmai da kafirai. Aka samu shigowar waɗanda ba su san addini ba, suka zo suka cakuɗi da musulmai, suka ga irin ɗabi'un musulmai a wancan lokacin, suka ilmanci da wasu ilmomi na addinin musulunci, aka fassara wasu daga cikin littattafan addinin musulunci zuwa harsunansu, suka hango arzikin ilimi da makamar rayuwa da ke ciki, sai suka koya, sai suka koma ƙasashensu, sai suka gina daulolinsu a bisa wasu daga cikin hukunce-hukunce har na fikihun musulunci. Da suka yi wannan, kaga yanzu sun haskaku da tarbiyya da fikihun addinin musulunci, duk da cewa ba su yadda da Allah shine abin bauta da gaskiya shi kaɗai ba, amma a ilmance, a rayuwance sun fahimci cewa kai, wannan tsarin ya fi tsarin da muke tare da shi. So da suka yi riko da wannan tsarin, sai Allah ya ba su albarkan bin wannan tsarin, duk da cewa babu imani tare da su, daidai gwargwadon yadda suka yi riko da shi. Ina fata mun gane wannan gabar tana da muhimmanci mu fahimce ta, din kada wani ya ce, to ya za ya haka ana cewa a koma ga Allah, Allah zai ba mu mafita, Allah zai mana kaza, ga turawan nan suna cewa Allah uku, suna fito na fito da Allah, suna kaza suna kaza, amma kuma su ne da ci gaba, su ne da kaza. A'a, kada ka yaudaru, kada ka rudu, ga asalin sirrin da yasa suke dan samun wannan ci gaba. Sannan na biyu, duka waɗannan abubuwan da suke samu ai yana babin wa'umli lahum ne, talala ake ba su, ake musu, domin su gama more ma duniya, yadda idan suka koma ga Allah, wa malahum fil akhirati min nasib, ba su da wani rabo, ba su da wani sakamako mai kyau a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin fa'idojin wannan aya mai daraja, wannan ayar a ƙarƙashin faɗin Allah wa amilus salihat tana koyar da mutane cewa mu koyi kulawa da quality na aiki, ba quantity kaɗai ba. Ta ɓangaren abin da ya shafi rayuwa, ta ɓangaren abin da ya shafi alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kyautata aiki, mu kyautata sana'o'inmu, mu kyautata iliminmu, mu kyautata jagorancinmu, mu kyautata mulkinmu. Duk idan muka yi wannan, to sai wannan alkawarin na Allah sai ya bayyana a cikin rayuwarmu. Kuma ai inna Allah yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Allah yana son idan ɗayan mu zai yi aiki ya kyautata aikin. Allah bai son bijar bijarin aiki. Allah yana son ka zama mai tsari, ka zama organized, ka zama mai tafiyar da al'amuranka ta makama mai kyau. Saboda ba ka da lokaci a rayuwarka da za ka yi wani superficial aiki sama-sama. A'a, kana buƙata ka inganta domin kada kai gaba kuma baya ta riƙa warwarewa. Shi yasa daga cikin filas ko turaku da suke kawo ci gaba a cikin al'umma shine abin da Allah ya faɗa a cikin faɗinsa mai tsarki mai daraja, inna Allaha ya'muru, inna Allaha ya'murukum, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tatadhakkarun. Allah subhanahu wataala ce yana umarni da adalci, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, da kyautata ma da sauke haƙƙi da nauyin waɗanda nauyinsu ya hau kanka ya rataye a wuyanka. Wa yanha anil, kaga ambaci uku a nan, sai uku kuma nan umarni sai hani, hani guda uku. Wa yanha anil fahsha'i, yana hani akan alfasha, wal munkar, da duk wani aiki mummuna wanda Allah bai so, wanda fitra da kyakkyawar ɗabi'a tana kyamar wannan aikin. Wal baghi, Allah bai san zalunci, kuma ya hana ku ku zalunci. Duk al'ummar da ta siffanta da waɗannan siffofin, ta kula da abin da ya shafi adalci, ta kula da kyautatawa, ta kula da haƙƙin waɗanda ya kamata a kula da haƙƙinsu, sannan babu zalunci, sannan babu bayyanar abubuwan da Allah bai so. Duk al'ummar da ta samu wannan, to ta dinga ganin haɓaka da ci gaba kenan a rayuwarta. Za ka iya samun al'ummar da wani ɓangare na waɗannan siffofin za su bayyana, sannan a samu tasgaro da matsala a wani ɓangare. To ita ma wannan al'ummar za ta samu ci gaba daidai gwargwadon abin da ta siffanta da shi. Mun fahimta? Saboda haka yanzu misali, idan a ƙasashen Turawa akwai alfasha, akwai abin nan, kaga wannan yana cikin munkar ne. To amma idan an ɗan kamanta adalci, idan an kamanta kaza, an kamanta kaza, an kamanta kaza, ko da akwai bula a cikin abu, to tun da dai akwai, to za a ɗan samu wannan abin da ake buƙata. Ina fata mun gane. Fa'ida ta gaba, wannan ayar kamar yadda al'imamun Nahas da Ibn al-Arabi suka ambata, Suna daga cikin ayoyin da ke tabbatar da gaskiyar manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ta wani ɓangare? Manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ake cikin firgici, lokacin da sahabbai suke tagumi, an rasa yaushe za mu samu mafita, Annabi sallallahu sai ya ba su labarin cewa ku sha kurminku, Allah ya saukar da wannan aya. To bayan Allah nan ba su bar duniya ba sai da suka ga abin da Annabi sallallahu ya faɗa, kuma alƙawarin Allah ya bayyana gare su. Ashe manzon Allah sallallahu bai faɗa musu komai ba sai gaskiya, bai ba su labari ba sai abin da yake tabbas. To kai ma mai sauraro, mu ma masu sauraro, a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a matsayinmu na al'umma, idan muka yi riko da wannan tafarkin kamar yadda sahabbai suka ga wannan gaskiyar ta manzancin manzon Allah sallallahu, to mu ma gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu za ta bayyana a cikin rayuwarmu. Za mu ga wannan alƙawarin, za mu ido huɗu da shi har mu taɓa alƙawarin, ya ce mana wai eh, wannan shine alƙawarin da Allah ya mana. Idan aka yi riko da gaskiya, aka yi riko da imani, aka kauce ma shirka, aka bauta ma Allah bautar da yake so, to za a ga albarka, za a ga ci gaba, za a ga taimakon Allah a ɗaiɗaikunmu, a gidajenmu, a kasuwancinmu, a sana'o'inmu, a ofisoshinmu, hakanan kuma a al'ummance gaba ɗayanmu. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zuran aw nakhsha fujuran bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم احفظنا بالاسلام قائمين وقائدين وراقدين ولا تشمت بنا الاعداء والحاسدين. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.